Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Wai an saki mace da ciki, yake cewa ai bai yi ba, sakin bai yi ba, ba a saki, duk wanda ya saki matarsa da ciki ba ta saku ba. To, ni ban san a wani fiqhu zai karanta wannan, babu wani fiqhu da zai karanta wannan. Duk inda ya je ake maganar iddan mata, za a faɗi iddan mace mai ciki, a cewa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Mace mai ciki iddar ta karewar iddar ta ta haihu. To in ba a yi saki ba ya za a yi idda? Amma nana ta yake ya ce yanzu ana ta irin wannan kuskuren, ana nan ana ta wannan kuskuren, wai mutum ya saki matarsa da ciki wai ta haihu a gidansu. Yace bai saki ba, ta saku ba. Kaga ko ta haihu ta je ta yi wani auren shi a gunsa da aurenta. Kuma an ɗauka an kawo shi gidan talabijin, wai yana shine mai fatawa a gidan talabijin. To wannan irin bala'i har ina.
Wata fatawa da Sheikh Nazifi Alkarmawi ya yi kan cewa idan mutum ya saki mace da ciki a jikinta bata saku ba, ya haddasa cece kuce a shafukan sada zumunta. Musamman kasancewa babban malamin Ahlus Sunna Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi masa raddi zazzafa kan wannan fatawa. Har ila yau, wani abu da ya ƙara ɗaukar hankali da wannan batu shine yanayin yadda Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi masa raddin tare da kausasa harshe, inda aka dinga wallafawa ana kuma sharhi a shafukan sada zumunta. Sheikh Nazifi Alkarmawi dai babban malamin ɗariƙar Tijjaniya ne, yayin da kowa ya san Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo ko babban malamin Izala ne, wanda wannan shi ya ƙara zafafa lamarin. Ga dai jawaban malama.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ashe shin akwai ƙofa cewar ta halatta koman aure a cikin auren da aka yi saki a cikin idda? Aure aka yi da ciki. Mutum ya auri mata tana da, sai aka gane cewa tana da ciki suka rabu. Shin ya halatta kuma daga ba su dawo su ƙara wani aure?
Shi da wancan mai cikin?
Eh.
Ai saki da ciki ba saki.
Na'am. Suka rabu.
Wannan hauka ne na mutanen mu, wai matarsa ta saba masa har ya sake ta ta je da ciki gida ta je ta haihu.
Akwai ƙofa? Abin da yake faruwa kenan.
Eh.
Na'am, abin da ke faruwa kenan shine shin akwai wata ƙofa ne yanzu abin ya zama available ko ina ana aikata haka?
Idan ya zamto an auren aka sai ya zamto bai san tana da ciki ba.
Na'am. Sai kuma aka dawo bayan wasu ɗan lokuta kuma suka ƙara aure shi da ita.
Sai daga baya kuma suka
Shi ne na ce ya saki matarsa tana da ciki.
Na'am shi.
Ko ba haka ake nufi?
Haka.
Kuma ya san tana da ciki.
Afuwa. Ta zo da cikin shege ya aure ta.
A'a. Ai ka san shi sufi baya son ambatan ɓanna. Shi da yake ya auro ta da ciki.
Na'am.
Shi cikin da ta zo da shi cikin shege ne.
Na'am.
Eh, kuma sai aka gane sai aka yaya.
Sai aka rabu.
Dole dama ai babu aure.
Na'am. To bayan wani lokaci kuma sai suka da suka sake yin aure.
Ta haihu.
Eh, bayan kamar taharimu abadan ne wannan abu kasance.
A'a, ba taharimu abad ba ne.
Na'am.
Ciki ta samu, ta yi zina ta ciki.
Na'am.
Sai ya aure ta bai san tana da ciki ba. Kaga shi aure baya kulluwa akan mai ciki.
Na'am.
Baya rabuwa akan mai ciki. Wannan nukuɗace ba ma iya amfani da ita.
Na'am.
Sai kawai ranka ya ɓaci ka saki matarka da ciki. Ba zai yiwu ba. Haka kuma ka auro mace da ciki ko da cikin wani ne na halar suka rabu irin wancan sakin banzan. Aure baya kulluwa kan mai ciki. Cikin nan mai kyau ne ko mara kyau ne.
Na'am.
To shi sai ya aure da wacce take da ciki na shege bai sani ba sai da ta tare sai ya ga ciki.
Na'am.
Ai koma ba daɗewa an yi wannan a Zaria. Kawai mai gida ya shigo ranar ya ganta da ciki sosai ce. Abinci kika ci ne haka? Tunda ranar biki ce an ci abinci da yawa ciki ne kuma. Ya ce shi ne tunda ya fahimci cikin ne bai ko kusance ta ba. Ba aure.
Na'am.
Saboda haka idan da ya samu wannan matsalar kuma ga tsananin so yana son ta.
Na'am.
Sai ta tafi gida dama auren bai ɗauru ba.
Na'am.
In ta tafi ta je ta haifi shegenta ta istibra'i ta yi tsarki yana son ta zai kuma neman ta ya ƙara aurenta ya halatta ba ta harimu ta abidi ba ne.
Masha Allah.
Bata haramta ba, dan bata halatta ba ma ballantana ta haramta. Ka gane?
Allah ya saka alkhairi. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na in kuma saki aka yi na ciki da ciki bata saku ba. Wanda ya saki matarsa da ciki ya yi aikin banza, ya yi shine sauta gawawa. Ka saki halalinka tana da ciki, ai ta haye, ta samu ciki, ka san tana da ciki, ko me za ta yi ba za ta saku ba in ka sake ta. To amma saboda barna da take da yawa da kuma rashin gane hukuncin shari'a, shi sa muke sakin mata da ciki. Da ciki ba saki ba ɗaura aure. In an ɗaura wa mai ciki aure, auren bai ɗauru ba. In an sake ta, sakin bai saku ba. Da haka in matarka na da ciki, ka riƙe ta da kyau. In har wani wawa ko wawuya ta sa ka sake ta, ka ji wannan karatun, maza ka je ka gaya mata ai sakin bai saku ba. Sai dai in ka samu kamar jini ne. Mace in tana jinin haila ko kuma tana jinin nifasi, saki baya shigarta. Maka Shehu Halilu ya magana nan a Mutasar. Mace ce ta zo tana da jini na haila, sai rigima ta kama ku da ita, ko ta ce ka sake ta, sai ka sake ta. Kana sakinta kuma sai ka fahimta, ko ta ce ai dama jini take, saki bai saku ba. Ki zaman ki, kina aure na nan a kanki. Ta ce ita wallahi saboda tana son ta rabu da kai, ta ce ita ina saki ya saku. Ko kuma kana son ka rabu da ita, ka sake ta da ciki da haila, ta ce ita tana jini bata saku ba, ka ce kai ka gama. To sai ta je ta zauna, yayin da ta gama tana gaya maka fa ban fasa ku ba, kai kuma ka sake ta, sakin ko bai yiwu ba. To aka ce yan taziro ɗuhura an shalil, shi sakin zai zauna gefe ya yi jiran tsarki. In baka haƙura ka gyara matarka ta dawo ba, kai kai saki, ko ita ta ce ta fita, ita ta saku ba za ta koma ba. To shi sakin yana nan, dan shi saki tsarki ne, aure tsarki ne. Zai tsaya, tana yin tsarki, tana gama jini, tana yin wanka, sai sakin ya hau kanta, daga sannan za ta tasa ku kenan. Yantaziru ɗuhura, shi saki tsarki yake jira. An gane ai. Saboda haka mushkila aure mushkila ce mai matsala da yawa wanda ake wasa da ita. Kuma ya kamata muminai mu dinga dubawa da yawa, abubuwa ƙanana suna raba aure. Da yawa wani abun babban da kake ganin zai lalata aure baya lalata auren. To idan ka ce ka saki matarka da ciki, an ce ba a saki da ciki, ka ƙi yadda ka mai da ita, tana gida ta zauna, to sakin zai saurara, tana haihuwa sai ya shiga, sai ta sakin ya tabbata. Kowa dai ya riƙe matarsa kawai, kai ta haƙuri. An gane? To an.
Yanzu wani na ana sa shi yana fatawa, wai an saki mace da ciki, yake cewa ai bai yi ba, sakin bai yi ba, ba a saki, duk wanda ya saki matarsa da ciki ba ta saku ba. To ni ban san a wani fiqhu zai karanta wannan, babu wani fiqhu da zai karanta wannan. Duk inda ya je ake maganar iddan mata, za a faɗi iddan mace mai ciki, a cewa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Mace mai ciki iddar ta karewar iddar ta ta haihu. To in ba a yi saki ba, ya za a yi idda? Amma nana ta yake ya ce yanzu ana ta irin wannan kuskuren, ana nan ana ta wannan kuskuren, wai mutum ya saki matarsa da ciki wai ta haihu a gidansu. Yace bai saki ba, ta saku ba. Kaga ko ta haihu ta je ta yi wani auren, shi a gunsa da aurenta. Kuma an ɗauka an kawo shi gidan talabijin, wai yana shine mai fatawa a gidan talabijin. To wannan irin bala'i har ina? Kai fatawar abin da yake cikin littafin malikiyan ma, ba a ce ka ma fita daga malikiyan ba, tsaya a ciki. Ina za ka samu irin wannan shirme? Duk wani littafin da ka buɗa na fiqh za su yi maganar saki, za su yi maganar idda. To shine a nan yake cewa ya ishe ku bala'i a jarrabe ku da zama da jahilai, musamman a harkar fatawa da harkar alƙalanci.
Gado na bar mu Sidire Hani Beauty kamfani babu kamar shi.
Assalamu alaikum. Wannan dai da kuke gani ba komai ba ne face majmu'a ta gyaran gashi. Ina masu fama da matsalar kakkaryewar gashi ko duk wani matsala dai na gashi, rashin laushi, rashin kyan gashi ko kuma wani matsalan amosani. To insha Allahu in kuka yi amfani da wannan majmu'a, wannan na wanke kai ne, wannan oil ne na shafawa a kai, wannan kuma ana shafa shi ne a gaban goshi ko kuma inda dai gashi ya ciccinye. Yana gyara sosai da sosai, yana gyaran gashi yanda ya kamata. Kun gan shi wannan, ina mai fama da matsalar gashi, to ga ƙarshen matsalar ki da izinin Allah wannan.